Kullum malamai suna cewa idan za ka yi aure sai ka duba mahaifin yarinya kuma ka duba yayyanta, sai ka aure ta, saboda abu biyu: akwai rabuwa, akwai mutuwa. In Allah ya sa ku rabu, shari'a ta ba ta 'ya'ya, ba kai ta ba, za ta koma da wannan yaran ne gidan babanta, wanda in mutumin banza ne, 'ya'yan za su ɗora daga inda aka tsaya. In yayyanta mutanen banza ne, su ma 'ya'yan za su ɗora. Idan kuma mutuwa kai, haka kuma za su ƙara koma hannun gidan iyayenta. To kullum idan za ka yi aure sai ka hango babanta da yayyanta, su ne masu riƙe matarka da 'ya'yanka bayan mutuwarka ko bayan kun rabu. To saboda haka ita wannan macen ta gari dole sai ka nemo ta. Cikin magabatanmu, shugabanni tsakanin Umayyawa da Abbasiyawa da daula ta Andalus, mun samu shugabannin musulunci guda bakwai waɗanda matansu ne suka sa musu guba Suka mutu.
suka mutu.
Wanda za mu bayani lokaci bayan lokaci insha Allah, illar auren mace wacce ba ta kirki. Isa Allah yake cewa yana daga matayenku daga 'ya'yayenku da yawansu maƙiyanku ne, ku kiyaye su. To idan baka samu mace ta gari ba, za a samu matsala. Wanda yasa su Imamul Bukhari suka isi aure ma su wajen 12, shine ake cewa ulama'ul uzzab allazina asarul ilma ala zawaj, malamai da ba su yi aure ba su 12 ne, wanda da su Imamu Suyuti a ciki, akwai su Bukhari, akwai Ɗabari shugaban malaman tafsiri, akwai irin su Imamu Nawawi, akwai su Abdurrahman al-Akhdari, akwai Karima wata ɗalibar Bukhari, ita ma bata yi aure ba, dan sun fifita ilimi akan aure. Amma kada ka ji wannan ka ce to kai ma za ka fifita ilimi akan aure. A'a, mu muna faɗa kullum, ilimi baya hana aure, aure baya hana ilimi. An gane ko? Tare suke tafiya. Imamul Bukhari ya ce na gamu da wata yarinya 'yar shekara 1, kakarta shekararta 20. Ya ce da na bincike sai na samu ita kakar a asali shekarar 9 a duniya aka yi mata aure, ta shekara 1 ta haihu. Ita ma 'yarta ta shekara 9 sai ta yi aure, ta shekara 1 ta haihu. A ga kenan musulunci bai hana auren wuri ba, bai hana kuma a yi karatu ba. Yawwa, ba inda aka ce wai akwai taho magama tsakanin ilimi da aure. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, shekara ta 6 aka yi mata aure, ta tare a jami'ar Manzon Allah.
A shekara 9 kenan ta
Yawwa, ta tare ita a shekara 9 kenan. Ka gani? Kuma ta zauna lafiya a gidan mijinta. Ita kuma Nana Fatima sai ta shekara 18 aka yi mata aure don ta zauna ta yi karatu a gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kullum abin da nake cewa shine, wai me ya faru? Iyayenmu na da waɗanda ba su yi firamare ba, ba su yi sakandare ba, ba su yi NCE ba, ba su yi jami'a ba, amma ƴaƴayen da suka haifa sun fi wanda muka haifa nagarta. Me yasa? Ba su yi soyayya ba, amma sun haifi ƴaƴaye nagartattu. Yanzu ka duba duk shugabannin ƙasashen, ko in ce shugabannin Najeriya gaba ɗayansu, da gwamnonin Najeriya da ka sani har zuwa yanzu, ba wadda babarsa ta gama sakandare ko ta gama firamare, amma ka ga yadda ta haifi suka haifi ƴaƴaye masu albarka. Sannan ka doka kuma ɓangaren kuma addini, duk malaman nan namu na addini da suka shahara a yanzu, ake jin amansu, suka zama manyan malamai, ba wadda mahaifiyarsa ta gama sakandare kai ko firamare. Amma ka duba ga irin 'ya'yan da suka haifa, su suke ta shayar da al'umma tarbiyya.